أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Zariyati, wato kan izo kenan, ƙala fama aya ta 31, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
No.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
To, bakin Annabi Ibrahim dai alaihi salam sun to haka ne. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai Alhaji Abubakar mai injin oil, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Yau ne ko? Jiya ne ko? To muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya gafarta mata. Allah Ubangiji ya sa aljanna makoma. Dukkan laifukanta Allah ya gafarta mata, kyawawan ayyukanta Allah ya ninninka mata. Allah ya tausaya mata, ya mata rahama, ya sa aljanna makoma. Su da ta bar su, ‘ya'ya da jikoki, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya riƙe su a bayanta. Don haka dukkan musulmi muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya samu gama lafiya. To, ɗan uwa musulmi, bakin Annabi Ibrahim dai sun zo sun ƙi cin naman da ya kawo musu na bakunta. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, fama khatubukum, ay fama sha'anukum, to ku yanzu menene sha'aninku, ayyuhal mursaluna, ya ku aikakku manzanni, ga dai yanda muka yi da ku. Sai suka ce,
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Qalu, bakin Annabi Ibrahim suka bashi ansa, suka ce inna mu inna ursilna, an aike mu ne, ila qaumin mujrimina, ai ila ihlaki qaumin mujrimina, zuwa ga halakar da wasu mutane masu laifi, wato mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Sai ya ce mana,
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Suna faɗa wa Annabi Ibrahim, suka ce ma Annabi, mu an aiko mu ne linursila alaihim, don mu sako musu, mu jefo musu, wato hijaratan, wato irin duwatsun nan soyayyu na wutan jahannama, shine asalin bom kenan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce don mu zo mu aiko musu wannan min ɗinin na soyayyen laka na wutan jahannama, wanda aka dunkula su suka zama bom bom bom. To mun zo ne, an aiko mu don mu zo mu halakar da su da wannan dutse. Sai ya ce,
مسومة عند ربك للمسرفين.
Su duwatsun tun asali musawwamatan, ai muqattaqatan, sai da aka yi target ɗinsu, shine musawwamatan ɗin nan. An yi target ɗinsu, shi dutsen ba a taɓa jefo shi a ce bai samu yayi kuskure, baya kuskure. Ai muqattaqatan, wanda aka seta shi ne, aka yi masa target, inda rabbika, tun daga wurin Ubangijinka, lil musrifina, don ya zo ya halakar da waɗannan mabarnata, inji Allah ta ba. Dutsen tun da ake jefa shi ba taɓa jefawa bai samu ba. Sai ya ce mana,
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Allah ya ce fa akhrajana, sai da muka fudda man kana fiha, duk wanda ya kasance a cikin biranen Annabi Lutu, minal mu'minina, daga cikin mu'minai, ba mu'mini da dutsen ya samu. Dama musawwamatan muqattaqatan inda rabbika lil musrifina faqat, banda mu'mini. Sai ya ce mana,
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
To a wajen hudda mu'minai don a halakar da mabarnatan, Allah ya ce fa ma wajadana, ba mu samu ba, fiha, a cikin biranen Annabi Lutu, ghaira baitin, in ba gida guda ɗaya ba, minal musulmi ne, daga musulmi. Duk gaba ɗaya ƙasar gidan musulmi guda ɗaya aka samu, shine gidan Annabi Lutu ɗin kawai.
Maluma ma karka tambaye ni aya suna ce daga shi sai 'ya'yansa guda biyu mata. Tunda dama matar uwar gidan ita kan an kaddara ta minal gabiri na ba ta ciki. Masu waɗanda aka fitar dai daga gidan aka ce gida ɗaya ne. Maluma suka yi ƙarin gishiri suka ce annabi Lutu ne da 'ya'yansa 'yan mata guda biyu su kaɗai suka fita suka bar gari. Malam kaji wahalan da ya sha shi kuma ya ce mana
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Allah ya ce da muka hallakar da su, wa tarakna fiha, mu Allah mun bari a cikin biranen annabi Lutu nan da muka yi daga-daga da su, me muka bari? Ayatan ay alamatan wa ibratan. Mun bar aya abin lura gasuwa. Allah ya ce lillazina, ga waɗanda ya khafuna al'azabal alima, ga waɗanda suke jin tsoron azaban mai radadi. Su in manzannin su sun zo kar su musu irin yadda mutanen Lutu suka yi wa Lutu. Yace
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
wa fi Musa ai wa fi sha'ani Musa wa fi irsalin Musa, ai a cikin sha'anin annabi Musa da aikan Musa da Allah yayi wato zuwa ga Fir'auna, idh arsalnahu, a lokacin da muka aike shi ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, bi sultanin, da hujjoji, ga hannu ga sanda, ga dai ayoyi guda tara inji Allah, mubini kuma a fili a bayyane, daga an gansu Musa bai isa yi ba, daga Allah suke. Sai ya ce mana
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Fatawalla Musa da ya zo ya iso wa Fir'auna da wannan sako, fatawalla Fir'auna sai ya juya baya ya bujire ya ƙi bi rukunihi ai bi junudihi, da rundunarsa gaba ɗaya suka ƙi. Wa qala, sai Fir'auna ya ce sahirun, Musa nan mai dabo ne, mai sihiri ne, au majanun ko mahaukaci. Malam kun ji abin da yake samun annabawan Allah, kowane annabi an gaya masa wannan kalma ta mahauka. Sai ya ce mana
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ya ce Fir'auna da jama'ansa da suka bujirewa annabi Musa, da muka tashi fa akhadnahum, Allah ce sai muka kama su, wa junudahu, da rundunarsa, fa nabadnahum, basu isa Allah faɗa ba sai muka dan watsa su. Allah shi biya sa a mizani. Fa nabadnahum, sai muka dan watsa su fil yammi, a cikin ruwan teku. Fir'auna haka ya halaka, wa huwa mulimun, yana abun zargi. Ya ce shi Allah ne, faƙala ana rabbukumul a'la, ya ce kogin Nil a ƙarƙashin ikonsa take gudu, sai ga kogin nan ya kashe shi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
wa fi adin, a cikin al'amarin adawa ma aila ibratun wa alamatu, shi ma an bar wani abun lura, abin da ya kamata a wazantu da shi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, idh arsalna alaihimur rihal aqim, a lokacin da mu Allah muka aiko wa su adawa arriha, wannan iska al'aqima, bakararren iska mara albarka, aikinta ta kakkashe mutane, ta nike komi, ta daddage su, ta mai da su guntu-guntu, ka annahum a ajazu na khalin khawiya, haka ta mai da su. Ya ce mana
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
wannan iska Allah ya ce mata zaru min shay'in, ba mutum kawai ba, ba ta barin komi a tat alaihi da ta zo a kansa, illa face ja'alatu, ta sanya wannan abun ya koma karrami kamar toka ta diddigi. Malam kaji aikin iskan nan, tudammiru kulla shay'in haƙafi, haka ta faɗa mana, tana nike dukkan komi, amma bi amri rabbiha, bi idni rabbiha, da izinin ubangiji ta. Allah ya ce duk abun da tafi kansa ka tabashi. Sai ya ce mana
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
wa fi thamuda, ai wa fi ihlaki thamuda, a wajen halakar da samudawa mutanen annabi Salihu, ai la ibratun wa alamatu. Mana akwai abin lura, akwai abin da za a zai a wa'aztu akai, inji Allah tabaraka wa ta'ala, a wajen halakar da samudawa, inji Allah. Idh qila lahum, a lokacin da aka ce da su samudawa, tamatta'u hatta hin, ku ji dan daɗi kafin zuwan lokacin azabanku. Ai fa qala tamatta'u fi darikum talatata ayyam, lokacin na kwana uku aka ba su, shine hinin ɗin nan. In kwana uku ya kare azaba za ta ce muku. Sai ya ce
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Malam Samudawa ne fa'atawu fatakabbar, suka yi girman kai, suka yi ɗagawa an amri rabbihim, daga umarnin ubangijinsu. Suka ce ba za a yi ba kawai, duk abin da ma za a yi a yi, kuma aka yi. Allah ce fa akhadhatkum sa'iqatu, sai wata irin tsawon da ba taba jin irin ta ba zo ta kama su. Wahum yanzuruna, alhali suna kallo bala'in na zuwa, babu yadda za su. Sai ya ce mana
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Allah ya ce da azaban ta ce musu famastata'u min qiyamin, ba su iya miƙewa su tsaya ba. Ba da su musu. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fa asbahu fi darihim jasimina, suna durƙushe mayitina a mace, ba su samu daman miƙewa su tsaya ba. Wa ma kanu, ba su kasance da azaban ta zuwa muntasirina, za su iya taimakawa kansu da kansu, wato gayyan menene haɗin kai don su kare wa kansu azaban nan. Allah ce ba su iya ba, suna kallo azaban ta cin musu. Sai ya ce mana
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
ya ce Allah ya ce wa qauma nuhi, ga mutanen annabi Nuhu ma a halakanahum, su ma mun halakar da su, inji Allah. Min qablu, kafin Adawa, kafin Samudawa, kafin mutanen Lutu, muka halakar da mutanen annabi Nuhu alaihi salam. Min qablu, tunin jin kafin wa'annan su zo muka halaka su. Innahum, lalle su mutanen annabi Nuhu, kanu sun kasance qauman, wasu irin mutane ne fasiki na fasikai, ai alkharijina an ta'atillahi. Su ma sun fice wa da'an Allah, sun ce ba za a yi ba, duk abin da za a yi a zo a yi, su ma aka musu. Ya ce mana
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ya ce wasama'a, ga sama nan, banainaha, mun gina ta, bi ayyidin, da hannaye na masu ƙarfi. Malam kun ji, Allah ne ya gina sama, ɗan uwa musulmi. Wa inna, lalle mu Allah, la musi'una, lalle mu masu yalwatawa ne. Allah bai taɓa yin abu yayi kaɗan ba. Dubitin da ya yi shimfiɗa ƙasar nan yau, malam, ko bayan Kaduna nan ba gidaje, daji ne. Sai dai ku ku zauna ku yi ta faɗa kuna shari'a akan kwata, amma dai ga daji a shimfiɗe a daji. Malam, dubi yadda Allah duk gari kuma haka ne, har a mutu har kiyama ta tsaya ba za a cika ta ba. Shimfiɗa ɗaya ya mata, wato kamun Sardauna kenan. Tunda ya kama ABU har yau ba a cika ta ba, tunda ya kama Poli har yau ba a cika ta ba, kamun manya. Allah ya ce irin wannan shimfiɗan na yi musu har yau ƙasa ba su cika ta ba. Allah ya ce kai, wa inna la musiuna, madalla da mu Allah masu yalwata abu. Ya ce mana
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Wal arda, ga ƙasa nan, Allah ya ce farashnaha amdadnaha, mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahiduna. Allah ya ce madalla da masu shimfiɗa, tunda Allah ya shimfiɗa ta ga ta nan, ayi gini, ayi noma, a karce ta, a ɗauko katafila a gaggare ta. Malam, baka taɓa jin ta ce wayyo Allah ba. Allah ya ce ta dakata, ai komi a kanta. Ya ce mana
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shay'in, daga dukkan komi abinda muka halitta, inji Allah, khalaqana zawjayn, mun halicce shi nau'i biyu, mace da namiji. La'allakum tadhakkaruna, domin kuwa azantu da umurnin Allah da ikon Allah, ku kadaita shi. Allah baya son shirka. Yanda yake wannan ayyuka ba wanda ya sa masa hannu, to kar ka sawa Allah hannu a wajen bauta. Kawai in an aiko kai kawai shine samun zaman lafiyanka da Allah. Ya ce mana
ففروا إلى الله.
Ya ce mana
إني لكم منه نذير مبين.
Fafirru, ku gudu ku bar sabon Allah. Kuma in kun gudu kun bar sabon Allah, ilallahi, ku koma zuwa ga Allah. Fafirru, ku gudu ku bar bautawa shaidan da bin tsarin shaidan. Idan kun baro, ilallahi, ku tafi zuwa ga Allah. Sai abinda Allah ya ce, Allah gafarta malam, inni lakum nazirun, lalle ni a gare ku mai gargaɗi ne, ku mubinun, mai bayyana gargaɗi a fili. Ayu bayyinu lakum bi lugatikum allati tafhamunaha, ina muku wa'azi ne da yaren ku wanda za ku gane shi, za ku fahimce shi. Domin an yamur ya je yayi wa Larabawa wa'azi, ba za su gane komai ba. In an yamur ya je yayi Hausawa wa'azi, ba su jin Ibo, ba su gane komai ba. Don haka shi kowane annabi sai ce inni lakum nadhirun mubin. Mubinin ɗinnan mubayyinun lakum bi lugatikum allati tafhamunaha, ina muku bayani ne da yaren ku wanda za kar ma wani ya ce bai ji abin da aka ce ba.
Sai ya ce mana
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Ya ce wala taj'alu, kar ku yadda ku sanya ma'allahi tare da Allah mai wannan ayyuka ilahan, wani ilah mai tsara doka ayi ko a bari a samu sakamako ranar kiyama akhara na daban, kar ku yadda ku yi wannan. Inni lakum, ni a gare ku, minhu daga Allah, nadhirun mai gargaɗi ne, mubinun mai bayyana gargaɗi a fili. Sai ya ce mana
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah ya ce kazalika annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda kaji aka yi wa Nuhu, aka yi wa Hudu, aka yi wa Salihu, aka yi wa Lutu, aka yi wa dukkan sauran annabawan nan gatse da zagi, aka ce sahirun aw majnun ɗin nan, to annabi karkar ma atal ladina min qablihim min rasulin, ba wani manzo da ya taba zuwa wasu mutane kafin su mutanenka da suka ce innaka lamajnun ɗin nan, illa qalu, sai face sun ce wa annabinsu sahirun, mai dabo ne, boka, au majanun ko mahaukaci. To kai annabi Muhammadu, don an ce maka bal huwa sha'irun, ya ayyuhal ladhina nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun, annabi Muhammadu sai ka damu? Ina zaka damu? Ɗan uwanka annabawa an musu haka. Mu kuma da wannan ne yanzu muna riƙe da Qur'ani nan, kana ce mana mahaukaci, daɗi nake ji. A kware da gaske, Allah gafarta malam. A inda kan Qur'ani ne faɗi komi a kaina, wallahi yayi daidai. Eh, annabawan Allah sun riga. Kowane annabi da aka aiko shi da littafi bai zauna lafiya da mutanensa ba. Ku ji annabi Muhammadu sallallahu Qur'ani ya zo musu suka ce wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani. Qur'ani ka zo da ba mu yi da wannan Qur'ani naka ba.
Allah ya ƙara haƙuri.
Malam, ƙarshe dai sai da aka kore shi ya bar garin Makka. Allah ya ce ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu, sun ce Allah kawai. Kawai aka kore shi mal, ba sai da ya ɓuya a kogo. Sun bi shi za su kashe shi mal akan wannan Qur'ani. A cikin kogo ya ɓuya, idh yaqulu li sahibihi ko idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Gaskiya ne.
Abokin shi yana jin arna sun zo bakin kogon, ya ce annabi kwanan mu ya kare, ya ce a'a, Allah yana tare da mu, tunda ya ce mu shiga nan zai kare mu, kuma ya kare su suka fita.
Gaskiya ne.
Ya gudu birnin Madina. Can ma Allah ya masa alƙawari ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Nan ma kar ka damu, wanda ya saukar maka da alqur'ani, farada alayka alqur'ani, ya farlanta maka aikin alqur'ani, shi zai komo da kai Makka. Bai dawo ya ci ta ba, ya dawo ya ci ta gaba ɗaya. Yau musulunci babu inda babu shi a duniya, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan inda ka riƙe Qur'ani sai kai haƙuri. Ɗan uwa musulmi, amin abaka alqur'ani ya ce mana
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
ya ce To kalmar nan in an aiko annabawa a ce musu mahaukata ko masu sihiri, a tawasau bi, annabi Muhammadu ma ya zo an ce mahaukaci ne, sha'irin mawaƙi ne. To wai da arnan da arnan zamanin annabi Muhammadu a tawasau bi, wasu ci suka yi ma juna. To mu annabinmu ya tafi, mun tafi, in annabinku ya zo kuma ku ce masa mahaukaci. Allah ya ce bal, ba wani wasu ci, don ba su yi zamani ɗaya ba ma. Hum, su dai ƙaunin mutane ne, tsagun kafiruna, kafirai.
Gaskiya ne.
Millatul kufri kuwa millatun wahida, addinin kafirci ko iri ɗaya ne. Yadda aka zagi annabawan farko aka zagi annabi Muhammad, duka iri ɗaya ne, ba wasu ci ba ne, a al'adan kafirci ne haka. Sai ya ce mana
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Allah ya ce ya Rasulullahi, manzon Allah, fatawalla anu, ka kauda kai gare su, kar ka yi fada da su, kar ka zage su in sun zage ka, kar ka buge su in sun buge ka, ka tafi ka yi wa'azinka. Fama anta, kai baka zame da saƙon da na maka na Qur'anin bi malumin, abun zargi a wajen mu ba. Ashe duk wanda ya zarge ka in ba Allah ba, aikin banza yayi. Tafi, kai ba abun zargi ba ne a wajen mu annabi Muhammadu. Kaji abin da Allah ya faɗa wa manzonsa. Sai ya ce mana
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Ya ce fa zakir, tafi kai wa'azin da muka saka. Wannan Qur'ani suratul Qaf ta baya ta mana bayani. Fa zakir din ay bil Qur'ani man yakhafu wa'i. Ka je kai wa'azi da alqur'ani nan, idan kai wa'azin tanfa'ul mu'minin, wa'azin zai amfani mu'minai, mu'minai kadai zai amfana, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, ni ban haluci aljamba wal insa da mutum illa li ya'buduni, sai don su bauta mini. Allah ba ruwansa da jaki, ba ruwansa da doki, ba ruwansa da tsuntsaye, ba ruwansa da itatuwa. Allah ya yi su halittu ne kuma suna bautawa Allah. Amma da ya zo ɓangaren na ibada wanda za a yi sakamako ranar kiyama, mutum da aljan kawai. Ya ce sanafrugu lakum ayyuhal thaqalan. Ku kaɗai za mu fuskanta da shari'a da yin wato hukunci ranar kiyama, ya ku masu nauyi guda biyu, mutum da aljan. Su kaɗai za a yi hukunci da su ranar kiyama. Su za a ba su wuta, su za a ba su aljanna, sai gwargwadon yadda mutum ya je da shi, mutum da aljan. To ba mu haluce su ba sai don su bauta mini, in ji Allah. Sai ya ce mana
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah ya ce ma uridu minhum, ni Allah ban so, ban nufi, ban ma tunani, minhum daga wajen wayannan mutane da aljanu, min rizikin ay min ta'ami, wani abinci. Yo Allah zaka kai masa shinkafa ne? Wa ma uridu an yut'imuni, kuma bana nufin su zo su ciyar da ni. A na yi su don su bauta mini kada, in Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
inna Allah, lalle Allah, huwar razzaqu, shine mai yawan azurtawa, dhul quwwati, ma'abocin ƙarfi, almatinu, ingantaccen ƙarfi, wanda in ya kama babu wanda Allah ya taba kamawa ya ce ya ƙwace, ƙarya ne. Inna akhadahu alimun shadid, kamun Allah mai tsanani ne, in an kama ba a kwacewa, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce mana
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
fa inna lil ladina zalamu, lalle wa'anda zalamu, kafaru wa sharaku billahi, kafirin nan wanda suka zalunci kansu da kansu, suka zama suka kafirci, zanuban ai azaban, zambu a nan ba na laifi ba, a zanuban suna da azaba, mithla zanubi ashabihim, irin kwatankwacin azaban da aka yi wa ƴan uwansu da suka wuce. Don haka suna ka na yanzu annabi ka gaya musu fala yasta'jiluna bi maji'il, fala yasta'jiluni, kar su nemi gaggawan zuwan azaba na, su jira in dai ba su tuba ba za ta zo. Sai ya ce
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Wailun, kalman azaba ne ta tabbata, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, min yawmihim, game da yinin nan nasu, allazi wanda yu'aduna, ake ta musu alƙawarin sa. To a rannan azaba ta tabbata a kansu, domin kullum ana musu alƙawari kiyama na zuwa, za a yi hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, suka yi ko oho. Allah ce to wannan rannan azaba ta tabbata gare su daga wannan yini nasu da aka kasance ana musu alƙawarin sa tun a duniya. Sai ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور.
Ya ce mana
وكتاب مسطور.
Na
في رق منشور.
Ya ce mana
والبيت المعمور. والسقف المرفوع.
Na.
والبحر المسجور.
Suratul menene muka gama? Suratul Zariyati ta kare ana. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da dacen Allah, Allah Ubangiji ya tara mu da mu da ni da ku masu saurare a cikin ladan da ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul Turi, sura wanda take maganan dutse. Tace sunanta suratul Turi domin ta tashi akan watturi, tace to sunanta kenan. Bis na'am.
Na ga wurin daraja ɗan adam, amma na ga su a cikin Qur'ani wurin ibada aljanu ne masu kima.
Eh. Na'am. Eh. Na'am, aljanu ne.
Wurin bauta in za a kira
Eh. Eh. Aljanu ya farko.
Wa ma khalaqatul jinna illa liya'budun.
Wal insa. Wato abinda yasa aljanu sun yawan tabarna ne akan mutane.
Na'am.
Yawa, sai in zai kira su ce ya ma'ar asharal jinni wal insi, sai ya gabatar da aljanu. Wani gun ma sai ya cire insi ya ce ya ma'asharal jinni qad istakathartum min al insi, me yasa kuke yawan ɓadda mutane? To don haka da irin wannan Allah ke fifita kiransu.
Saboda sun yawan taɓar da mutane a kai, don haka shine aka yi tagalibin su akan mutane. Eh, ƙwarai da gaske. Amma mu biyun nan da mutane da aljanu su gaba ɗaya abin bautanmu shine alƙur'ani. Mu muka daidai aljanu da suka ji wa'adi suka ce inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Suka ce daga yanzu kuma shikenan sun yadda duk abin wala nushrika bi rabbina ahada. Don haka alqur'ani na mu bi ne a kansa da mutane da aljanu. Don haka Allah ya yi tagalibin ambata aljanu saboda suna yawan mutane na tsoron su. Da suka gane cewa mutane na tsoronsu, suna neman arziki a wajensu, suna neman irin kaza a wajensu, wani yana cire ɗan babule, wani yana gashi nan dai abubuwa daban-daban, wani zai auri aljana, wani aljana za ta masa kuɗi. Sai da Allah ya tsawatar da su, ya ce me yasa kuke yawan ɓadda mutane? To su kuma aljanu, wa innahu kana rijalun minal insi ko yaquduna bi rijalin minal jinni, da suka gane mazaje daga cikin mutane suna neman irin wannan agaji a wajensu, to wannan abun fa zaduhum rahaqa, sai ya ƙara musu girman kai. Suka gama ashe kafaɗan su ɗaya da Allah, abin da ake nema a wajen Allah gashi ana nema a wajen su. To wannan shi yasa Allah yake tagalibin ambaton su don tsawatar da su. Allah ya taimake mu. Yace mana watturi ko? Allah ya ce watturi, ga dutsi nan, wannan dutsi dutsin Turi Sina, yana nan baina Misra wa Isra'ila, tsakanin Masar da Isra'ila. Wannan dutsi shine Annabi Musa yayi magana da ubangijinsa. Dutsin Turi Sina, yanzu Sina jaha ce a cikin Misra kan iyaka da Isra'ila, lokacin wurin yana haɗe. Shine wannan jaha ta Sina, to a nan wannan duri a wannan dutsen yake, ɗan uwa musulmi. To Allah sai ya kawo shi ya ce wa turi, wannan dutsi na Turi Sina'a shine a cikin wa turi wa tini wa zaitun wa turi sinin. To duka dai irin wannan akwai kuma inda Allah ya kira shi aljabal. Wato Annabi Musa da yayi magana da Allah ya ce masa, ya ce wanzur ila aljabali ko fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To duk wannan dutse ne Allah yake magana, kuma shine janiba turil aymani. Daha ta kawo shi duk surori da dama sun kawo wannan dutse, duka dutse ɗaya ne Allah yake magana akai. Wannan dutse abin da ya auku a kansa, a nan Annabi Musa alaihi salamu ya zance da Allah. Allah ya faɗa, shi ma Musa ya faɗa. Babu tafinta, babu tarjama, babu mai tarjama tsakaninsu, ba mala'ika.
Gaskiya ne.
Allah ya faɗa, Musa ya faɗa, duk akan wannan dutse ne. ‘Yan uwa musulmi, to sai Allah ya kawo shi don ya zama jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Eh, ya ce wa turi, wannan dutse, malam in wanda bai sani ba ya sani, ayatun min ayatin lahi. Wata aya daga cikin ayoyin Allah sun auku a kai. Ba wai wa turi Allah ya rintse da dutse ba, ina zai kai shi? Allah bai rintsuwa. A'a, rintsuwa sai kai da ake tuhuma da ƙarya. Kuma idan ka tashi rintsewa ka ce ka rintse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kai ƙarya zai kama ka. Idan akan gaskiya kai to shikenan zaka samu lada. Rantsuwa ibada ce, Allah baya yin ta sai dai a masa. Wala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna.
Gaskiya ne.
Don haka wa turi ayatun min ayatin lahi, inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu min shay'in fis samawati wal ardi la ayati. Duka sai in Allah duka inda abin da Allah yayi ne ce aya ce kawai.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara sani.
Don ku gani ku tabbata akwai Allah don ku bauta masa. Don haka wa kitabin, da littafin nan alqur'ani kenan, masturin, wanda aka rubuta shi sitira sitira. Lokacin da ayar nan ta sauka ba a yi shi hakan ba. Don ku san mu'jizan qur'ani, ku san in Allah ya faɗi zance haka take. Yau gashi alqur'ani sitira sitira, sai ka buɗe ka karanta. Ƴan uwa musulmi, fi raqin, a cikin takarda gata lokacin ba ita, manshurin, wanda aka buɗe a daidaita ta, in ka gama wannan shafi ka koma wannan shafi. Waɗannan ce sai Allah. Malam, ku ji mu'jizan Qur'ani, ku ji zancen Allah.
Gaskiya ne.
Yace mana wal baiti ko? To wasu maluma sukan raba wannan kitabin masdurin din, sukan ce kitabin masdurin wato littafin rubuta ayyuka wanda ake cewa ikra kitabaka ko kafa
Kafa bi nafsika yau.
bayan ma nake so Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu. Wasu maluma suka karkata suka ce a wannan littafin ake magana. To da wancan littafin da alqur'ani, qur'ani shi ya ba da umurnin aikin duka, in an tattara wurin qur'ani zai dawo.
Gaskiya ne.
Saboda ranar kiyama in an je qur'anin za a ajiye a teburin Allah na shari'a, yadda za a ajiye at-taura, yadda za a ajiye injila, yadda za a ajiye sufi Ibrahim, yadda za a ajiye zabura, haka za a ajiye alqur'ani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mun baka alqur'ani wa innahu la dhikrun laka ko wa liqaumika wa sawfa, a kiyama shi za a baje a tambaye ku shi. Zaka duk zai dawo nafsu shay'i ne. Fi raƙin, a cikin takaddu manshurin wanda aka ɗaiɗaita su a yi karatu. Ya ce gaban walbaiti, da ɗakin nan al-ma'amuri wanda ake rayar da shi. Maluma wasu suka tafi suka ce baitul ma'amuri yana sama ta bakwai. Wai sama ta bakwai ɗin nan ɗaki ne baitul ma'amuri inda Annabi Ibrahim yake, ya jingina gadon bayansa a jikin ɗakin. Wai duk yara ƙanana na duniya da suka mutu an tara masa yana karantar da su aure. Kai baka san teaching ba. Annabi Ibrahim ya gama manzanci ya tafi a bashi koyar da yara ƙanana. Ai za ka shi. Yo karantar da manya ma yaya. Wai Annabi Ibrahim yana karantar da su ya jingina bayansa a baitul ma'amuri. Wai an tara masa yara jinjiraye na musulmi da su yana karantar da su. To a ya ce ma ana karatu a lahira. Karatu iyakansa duniya, sallah iyakanta duniya, azumi iyakanta duniya, duk wata ibada iyakanta duniya, ana mutuwa ta yanki. Ranan kiyama ba ranan addini ba ne, ranan yawmuddini ne, ranan mai kazo da shi daga duniya. Ka zo a saka maka, ba a sallah, ba a azumi, ba a zakka, ba a komi a lahira sai jin daɗi. An gama shi, ‘yan uwa musulmi.
Gaskiya ne.
Don ga baitul ma'amuri, to wasu maluma suka ce wani ɗaki ne, amma da za a sako shi in ji su, yana tafiya ya in ya zo zai hau kan Ka'aba daidai, ba inda zai zarta Ka'aba, zai hau Ka'aba wai daga setinsa. To da za a sako shi ya tafiya zai hau kan Ka'aba daidai daga sama ta bakwai. Wasu maluma suka zo ba wani baitul ma'amuri, ɗakin Ka'aba shine baitul ma'amuri. Tunda aka yi shi bai rabu da kafa ba, kuma ba zai rabu da kafa ba. Duk bala'in corona sai da aka tsare wasu a yi ɗan tsirari su ci, amma a baci tantaran
Nan ma aka bayyana tsuntsaye su.
Tsuntsaye sun yi. To shine baitul ma'amuri, ɗaki aburtin da aka yi shi rani da damana, kuma ko ana rana ko ana ruwa da bakin ƙwarya, masu ɗawafi ba sa gudu, sai dai ruwan ya jiƙa su, in sun gaba a je a wanke a cire kaya. Haka Allah ya tsare ɗakin nan. Shine baitul ma'amuri, shine inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Farkon ɗaki da aka ajiye a duniya daga Allah wanda za a yi wa ibada, to shine wanda yake garin Makka ɗin nan, ɗakin Kaaba, ɗan uwa musulmi. Don haka wannan shine baitul ma'amuri. Yace wasaqafi, da rufin nan almarfu'a wanda aka daga shi sama da mu, khalaqana fawqakum sab'a, sai sab'an sab'an nake nema, mi aya tace sab'an shidada nake nema, wa banaina fawqakum sab'an shidada, mun gina manya-manya masu ƙarfi masu tsanani a sama da ku, sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Shine wa saqafil marfu'i, da rufin nan da wan Allah ya ɗaga shi sama ya zo ya tsaya kuma baya auko muku. Yace Eh?
بحر المسجور. والبحر المسجور.
Wal baharil masjur, da teku ɗin nan al masjuri wanda ake hura shi ya koma wuta na rikikiya. A cikin wannan akwai wanda ya taba ganin aman dutse? Babu ko? Aman dutse, dutse mai aman wuta, ba wanda ya taba gani? Abun mamaki, ba sa kallon ko ina fa. Dutse wutar tana tafarfasa gazir ta tada gari, ko kwanakin bayan nan an yi garin ya tashi gaba ɗaya. Burhan kenan.
Kwararowa.
Kwararowa narkekkiyar wuta.
Ana gudu.
Ana gudu mala wutar bala'i narkekkiya tana fitowa daga dutse tana amai. To da dutse da kogi duka in kuna kallo za ku gani, kogi ma ya tafarfasa malam wutan jahannama. Wannan akwai ajiyar da Allah ya yi. Ran da Allah ya tashi ya haɗa wutan jahannama ba wahala, tana nan a tanadi ɗan uwa musulmi. To don haka baharil masjur, akwai kuma dutse kuma mai aman wuta. To waɗannan duka bala'i ne Allah ya kunsa a cikin inji Allah. Wannan dukansu ayatun min ayatin lahi, ajaibun min ajaibil lahi, ayoyi ne daga cikin abun mamaki ne daga cikin abun mamaki da Allah ya shirya. To.
To ga jalbul uquli din, duk wannan jalbul uquli da aka ja hankalin mu akan mu cif mu ji ga abin da Allah yake so ya faɗa mana. Yace
Inna azaba rabbika lawaqi'.
Inna azaba rabbika, lalle azaban Ubangijinka, allazi taqaw yawmal qiyamati, wanda za ta auku yau ranar kiyaman nan, lawaqi'un, mai aukuwa ce, mai shakka ya bari. Yace
Ma lahu min dafi'.
Malahu min dafi, idan ta tafo ba ta da mai tare ta. Malam kundi, dole a hakura ta tabbata kawai. Yace mana
Yawma tamuru as-samaa'u mawra.
Kuma za ta tabbata ne yau mai yinin da tamuru sama'u, sama za ta yi ta gudu, mauran gudu, wahiya tamurru marra sahabi, yanda girgije ke gudu haka sama za ta balle ta fara gudu. Mala akwai firgici a wannan rana. Yace mana
Wa tasiru al-jibalu sayra.
Wa tasirul jibalu, duwatsu su yi ta gudu su ma sairan gudu, sun zama kura duwatsu. Wa bussatil jibalu basan fakanar haba'an, mala sun zama kura, an shike su sama, su ma suna yawo. Yace mana
Fawailun yawma idhin lil mukaththibin.
Fawailun, kalman azaba ta tabbata yawma idin a wannan rana, lil mukaththibina Allah, lil mukaththibina ar-rasula, lil mukaththibina al-qur'ana. Kalman azaba ta tabbata ran nan ga masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata Annabi Muhammadu, masu ƙaryata al-Qur'ani. Yace mana
Alladhina hum fi khawdin yal'abun.
Su waye wa'annan? Yace alladhina, su ne wa'anda, hum su, fi khawdin, suna cikin kutsawansu, yal'abuna, suna wasa. Su ba su taba jin ma dokan Allah ba, don ba sa zuwa su ji, kaman dai ba Allah ya halicce su ba. Yace mana
Yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun.
Allah tabaraka wa ta'ala yace yawma yud'una, yinin da yud'una za a ingiza ƙeyansu. Allah ta baki alaikum salam, Allah ta baki shugaban kasa. Ana lafiya ranka dare. Yaya iyalai, yaya haƙuri kuma? Sai Allah ya kare mutunci, Allah ya kare mutunci. To alhamdulillah muna ciki ranka dare. To amin, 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 amin ranka dare. To ranka daɗe, to ranka daɗe, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a mizani. Ai muna cikin tafsiri ne, amma tafsiri sai ya tsaya. Ai kaji na fasara aya ɗaya ne cip. Ai kai daɗe, to madalla. To insha Allah in mun tashi za a duba. To shikenan, to shikenan, to shikenan insha Allah. To yace mana mi? Yau mai yini ne da yud'una, za a ingiza ƙeyansu ila nari jahannama, izuwa ga wutan jahannama, da'an, ingizawa. Saboda ita wutan jahannama ba taɓa shiganta da jin daɗin rai ba, sai an kora maza. Eh, ƙwarai, aljanna ce ake shiganta cikin farin ciki da walwala, amma Allah ya ce wannan ingiza ƙeyansu za a yi. Mala'ikun azaba masu tsaron kazanati jahannama su ne za su yi wasiƙan lazina kafaru ila jahannama. Kora su ake yi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana hadhihi naru, a ce musu wannan ita ce wuta allati kuntum biha tukadhibuna, wanda kuka kasance ake muku kuke karyata ta a duniya. Sai ya ce mana
Afasihirun hadha am antum la tubsirun.
Allah ya ce afasihirun hadha, yanzu wannan bala'in wutan jahannama da kuka gani, da wannan balbalin bala'i, afasihirun hadha, da annabi yazo kuka ce sihiri yazo, wannan ma sihiri ne? Am antum, koko a'a ku ne ga azaban kuna kallon ta kirikiri, la tubsiruna, amma ba ku gani, ba ku gane ita bace. Sai ya ce mana
Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum.
Ya ce mana
Innama tujzauna ma kuntum ta'malun.
Allah ya ce islauha, ku shige ta, ai udkhuluha, kuma in kun shiga wannan wuta fasbiru, ku yi haƙuri da ƙunanta, aula tasbiru, ko ma kar Allah ya sa ku yi haƙuri da ƙunanta, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a wajen ku, babu wuta.
Gaskiya ne.
Innama kawai tujzauna, ana sakan ka muku ne ma kuntum, abunda kuka kasance ta'amalu da kuke aikatawa.
Malam, in kaga mutum a cikin wuta aikinsa ne. In kaga mutum a aljanna aikinsa ne. Innama tujzauna, ana sakan ka muku ma kuntum, abin da kuka kasance ta'maluna, kuke aikatawa a duniya. Sai ya ce mana
إن المتقين في جنات ونعيم.
Innal muttaqina, kishiyoyin waɗancan kenan, mutanen ƙwarai, Allah Ubangiji ka samu na cikin su. Innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi jannati, su ana tada kiyama, fi jannati, suna cikin gidaddajin aljanna, wa na'imin, da ni'iman da ba ta karewa. Yace mana
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Fakihina, suna masu jin daɗi malam, babu irin jin daɗin da ba sa yi, bima atahum rabbuhum, da abin da ubangijinsu ya ba su na sakamako, wa waqahum rabbuhum, daɗin daɗawa ubangijinsu ya kare su, ya kange su da azabal jahim, azaba mai tsananin kuna. Yace mana
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kulu, Allah ya ce ku ci bana ƴan aljanna suna jin daɗi, washarabu, ku sha, hani'an, kuna masu jin daɗi, bacin rai da damuwa da matsala har abada kun fita. Akwai abin da ya fi nan jin daɗi? Amma ku sani ba a banza ba ne, bima kuntum, saboda abin da kuka kasance ta'amalu na kuke aikata. Ba kai aiki ba, ba za a baka ba. Ba kai aiki ba, ba za a baka ba. Kawai a dage ai aiki. E karo ne zuga ka, ai ba za aikin ka ba zai saka aljanna, to zai saka a wuta. Gidaje guda biyu nan gidajen aiki ne. Qur'ani, annabi ya zo don ayi aiki, a je a samu aljanna, don a tsare doka, a je a kiyaye wuta. Yace mana
متكئين على سرر مصفوفة.
Na'am.
وزوجناهم بحور عين.
Muttaki'ina, hal ɗinsu kenan, suna kishingide, ala sururin, akan irin gadajen nan na masu kuɗi, na masu jin daɗi. Bambanci na masu kuɗi na nan kila akwai na katako ko na baƙin ƙarfe, to nan min zahabin, na zinari. Babu irin komai daga zinare sai azurfa ɗan aljanna suke aiki da shi. To nasu na wannan ne, kuma masu fufa, an jera shi safu safu, suna kishin gida, suna jin daɗi. Bayan wannan daɗi, Allah ya ce wa zawwajanahum, sai muka haɗa su, muka aurar da su, bi hure, da irin kyawawan ƴan matan nan, shine horon. Fari akwai, kyau akwai, halitta mai kyau akwai, shine aka haɗa hur a wajen. Kuma daɗin daɗawa, inun, masu manyan idanu, idon kwada-kwada, kuma a cikin inun farin ƙal, baƙin da ya zagaye ciki ƙirin. Ai ma da sai dai ka kwanta inda kyau ne. Ko yaya saurayi? Shi kiran maka ta ƙare. Ka gamu da wannan, ba inda zaka je kuma. Sai inda dukiyarka ta ƙare, ɗan uwa musulmi. Ka ji siffan mata, ɗan uwa musulmi. Don haka ka ji waɗanda Allah ya saboda sakamakon aikin su, ɗan uwa musulmi. Ya ce mana
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم.
ya mana Ya ce mana
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Yi mana.
كل امرئ بما كسب رهين.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atkum zurriyatuhum, daɗin daɗawa sai zuriyansu suka zo suka bi su, bi imanin, da imani. Iyayen sun yi imani, zuriyan sun zo sun yi imani. Ana tada kiyama, in an yi hukunci, an ba iyayen aljannansu, an ba ƴaƴan aljannansu, alhaqana bihin zurriyatahum, sai mu riskar musu da zuriyan nasu kuma. Malam, ku ji wani daɗi. Yawa can kuma ba jika ko wani ɗa da zai zo ya ɓata maka rai, a'a babu. Shi ma ɓace rai an gama shi tun daga nan duniya, ba a sake shi duniya aljanna. Babu wanda zai ɓata maka rai. Jikoki ne ko ƴaƴa, sai mu zo mu haɗa su a ciki, family ya tashi malam. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Kuma wani mun haɗa su, a'a, wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba za mu tauye wa iyaye aljannar su ba, ba za mu tauye wa ƴaƴa, kowa da nasa. Amma ba abun daɗi ba ne duk su gangaro su zo su samu kakan ba, a haɗu a family, kowa yana da aljannarsa, babu wanda za a tauye masa nasa. An yi musu ne kawai don su ji daɗi, saboda iyayen sun yi imani, ƴaƴan masu yi imani, sun yi aiki. Allah ya ce amin. Wa ma alanna min kullu mri'in, kowane mutum, In an tada kiyama, bima kasaba rahinun, shi abun jingina ne ga abun da ya aikata. To ina in ka je baka yi aikin ba, ina za a jingina ka? Cikin zero ba wala yawo. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum za a jingina shi ne da abun da ya aikata, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Wa amdadana hum, kuma sai mu kare su bayan wancan jin daɗin fa, bi fakihati, da kayan marmari iri-iri, wa lahamin, da nama daban-daban, irin su wa lahami ɗairi, ga dai nama shi ma daban-daban. Malam, Allah ya ce min ma yashtahu, daga abin da suke sha'awa kawai. Shi ɗan aljanna ba a bashi abin da baya, sai abin da yake sha'awa shine za a bashi. Sai ya ce mana:
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Kuma bayan nan ya tanaza'una, a cikin taron su suna baseseniya, inji malamin zaure, suna miƙeƙeniya, wannan ya miƙa wa wannan, wannan ya miƙa, ba tanazu'i na faɗa ba, suna yin wannan miƙeƙeniya a cikin aljanna, ka'san, da kofin giya. Malam, ku ji wata giya da Allah ya tanada. Lalagawun fiha, giyan ba maganar banza kai ta zagi kai ta asha. Lalagawun fiha, giyan ba ta koɗe baki. Lalagawun fiha, giyan ba ta sa ƙajaja ciki.
Gaskiya ne.
Lalagawun fiha, giyan ba ta sa ciwon kai. ‘Yan uwa musulmi, bayan irin wannan giya, wala ta'afim, masu shanta a jikinsu ba ba sa ji sun yi laifi.
Gaskiya ne.
Ba laifi ka sha giya, ba ta sa maye malam, ta kumfa ya kunu Allah ya tanada ta malam. Ba su jin sun yi laifi. Ita ce wanda idan mutum a nan duniya ya mutu yana shan ta duniya, to ba zai samu wacce ɗin ba. Duk hikimarsa, duk dabararsa. In dai mutum ya mutu yana shan giya ta duniya da Allah ya hana nan, to in an je Allah ba zai iya bashi waccan ba. Domin waccan ta ɗan aljanna ce. ‘Yan uwa musulmi, ashe mai shan giya ya bari in yana son ta lahira.
Gaskiya ne.
Ya ce mana:
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Wa yatufu alaihim ghilmanu, ga wasu yara ‘yan ƙanana na musamman wanda aka yi su na kumfa ya kunu, in ji Allah, a cikin gidan wannan aljannan suna zagawa a kansu. Ba wai zagawa na tsalle ba, wani gun aka ce bi ka'asin, wani gun aka ce bi sihatin ko min zahabin wa aka. Yaran suna musu sabis ne. Dan aljanna an gina masa wannan zai shimfiɗa mulkinsa. Komi a miƙo masa, ba wai sai ya sha wahala ba. Su yaran da aka sa su wannan sabis ga ɗan aljanna, ka annahum a izara ra'aitahu, ka ce su in ka gansu lu'ulu'un lu'ulu'i ne makanun, wanda yake cikin gidansa aka masa sabon budewa yayi kalli. Haka yaran suke. To ina ga mai gidansu? A magana ta kare malam. Sai ya ce:
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum, dan aljanna shashi za su fuskanta ala ba'dhin akan shashi, ya tasaaluna fi ta hira. An san hira ko? Wannan ya kawo nasa zancin, wannan ya kawo, ba tambaya ba, hira. Wannan ya kawo nasa labarin, za a ɗebo labarin duniya malam. Yan aljanna da sun zo sun haɗu za su kawo labarin duniya. Allah sarki, a duniya an yi kaza, a duniya an yi kaza. Hiran yanzu Allah yake so ya faɗa mana, ya ce:
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Komi ya yi daidai, gari ya yi kyau kenan, aljanna ta samu. Ƙalu, suka ce, inna ko lalle mu kunna mun kasance min qablu, ay min qabli maji'il akhirati, kafin mu zo lahira mu samu aljannan a duniya, fi ahlina, a cikin iyalanmu da muke rayuwa na duniya, mushfiqina, Allah muna cike da tsoron azaban Allah, muna tsoron lahiran nan. Sai ya ce:
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Kaji yan aljanna suka ce fa manna Allahu alaina, gashi yau Allah yayi baiwa akan mu, wa waqana, ya tsare mu, ya kare mu da azabar samumi, azaban nan na wutan dai, Allah ya riba mu da ita. Kaji hiran.
إنا كنا من قبل ندعوه.
Imana.
إنه هو البر الرحيم.
Yan aljanna suka ce inna lalle mu kunna mun kasance min qablu kafin mu zo lahiran nan mu samu aljanna nan na da uhu a duniya dama Allah kadai muke bautawa, ba mu hada dokan Allah da dokan wani. Shi ko Allah innahu huwal barru, shi Allah babu wanda ya kai cika alƙawari, shine albarru ana. Duk alƙawarin da ya mana in mun kaza in mun kaɗaita yau gashi ya cika mana. Lalle Allah huwal barru shine mai saka ma ta hanyar alƙawari da yi. Arrahimu wato mai jinƙayin bayinsa. Sai ya ce mana
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Fadakir, Allah ya ce ya Rasulallahi ka tafi kai ta wa'azinka. Fama anta baka zame bi ni'imati rabbika da ni'imar Ubangijinka da ya baka alqur'ani nan ya tsaka ka manzo ba, bi kahinin a ce kai boka ne, ƙarya ne. Wala majnun ko a ce kai mahaukaci ne, ƙarya ne. Kai ba boka ba ne, kai ba mahaukaci ba, annabi Muhammad. Sai ya ce
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
am ko kuwa kin su qur'anin nan ya kuluna suna cewa sha'irun, annabi ba qur'ani yake karanta musu, waƙa ce, mawaki ne. Na tarabbasu bihi raibal manun, kuma muna jiran bala'i da musifa ya zo ya samu annabi. Malam kaji abin da suke wa annabi. Ya ce mana
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Kul idan suna jira maka bala'i annabi ka gaya musu, ka ce tarabbasu ku je ku jira. Fa inni ni ma Muhammadu ma'akun tare da ku minal mutarabbisina bi lafukum, ina jiran kuma hallakan ku. Aga wanda zai hallaka. A ƙarshe ku su suka hallaka a yawma badari aka yi kaca-kaca da su. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna da ita lafiya, ka sauka da walwalan arziki da wadata. Makotanmu su ma Allah Ubangiji ka zauna da su lafiya, ka sauka mu wadata da arziki. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.
Salamu alaikum malam, game da magana da malam ya bayani na magana gyaran wurin nan sasi ne.
Alaikum
Kusan Allah kan damunan aka yi ruwa ana jin ƙara ruwan ya ke yi. Hanyar yana da nan da aiki shi. Ake buƙatar taimako dai an sa ɗan kamar 230,000. Maganar ƙasa Alhaji Mahmud ya riga ya ya cire wannan.
Ya cire shi wannan.
Ga kuɗin surutu nan za ka hanna ba da. Da yake kira da wasu da siminti cire.
Ƙwarai kuwa. Yanzu sai kwano da silin.
Maganar kwano da silin. Kuma aiki ake magana sama. Haka jama'a asusu a buɗe yake. Yanzu ana nema a sun kafin ruwa ya fara yawa an gyara wannan ɗin an wuce ƙarar ruwa. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka alkhairi.